إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد خير الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allahu Akbar.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana ƙudurarsa da ikonsa sanda ya samar da ƙasa da dukkan abin da ƙasar take buƙata da waɗanda suke zaune a ƙasa suke buƙata, ya samar da sama da dukkan irin abin da take buƙata da mazauna saman abin da suke buƙata, ya yi bayanin ruwa, koguna, ya faɗi matsayinsu, abin da suke buƙata da kuma irin abin da na cikin ruwan yake buƙata da irin amfaninsu da irin albarkatai da arzikin da yake ciki da irin halittun da suke ciki. Ya yi bayani da irin jirage na ruwa waɗanda suke tafiya. To, saboda haka yanzu kuma duk halitta gashi ta tabbata, sama da ƙasa, ruwa da tudu, sararin samaniya, dukkan su an yi su ne saboda mutum da aljan. To saboda haka sai wannan aya take bayani cewa duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya za su zo ya zama babu su kwata-kwata, sai zatin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, dama can ba kowa, shi shi kaɗai ne. Ya zo ya yi waɗannan abubuwa, kuma idan ƙarshe na tashin alƙiyama ta zo zai zama kuma ba kowa, kowa ya koma inda ya fito. Kuma sai ya saurari kuma irin hisabin da za a yi masa. Kowa sai ya saurari makomarsa, mutanen da aljanu, musamman mutane da aljanu. Sanafarugu lakum ayyuhas saqalan. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kullu man alaiha, ko wannan ma ba a zo nan ba tukunna. Kullu man alaiha fan, dukkan abin da yake bayan ƙasan nan gabaki ɗaya fanin mai ƙarewa ne, zai zama babu shi. Wa ya baƙa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sai zatin Ubangijinka ya Rasulallah shine ya baƙa kawai zai wanzu, Shi kuma Allah shi ne dama wanzajje, albaqa'u ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Muna karantawa a tauhidi 66 ana karantawa, amma irin wannan tauhidin yanzu sam sam ma an daina ma waiwayawa gare shi, wa'insu ma ba su san da shi ba. Alhalin kuma littattafai irin su Sunusi Barham, littafi ne wanda ya kasance na Sheikh Sunusi bin Ali, littafi ne wanda ya kasance duk duniya ta yadda da shi, ake karantawa a makarantu na nizamiyya, wanda muƙarrar ne, textbook ne hatta a School for Arabic Studies ɓangaren haya musulmi. Amma yanzu san ma magana irin waɗannan littattafan ba a yi, ban sani ba, da yake yanzu ba a irin wannan level ɗin muke ba, ko ana karantawa ba mu sani ba. To saboda haka Allah ta'ala shi ne wanzajje, ga shi ya wanzu babu kowa, shi ne zul jalali wal ikram, ma'abucin girma da ɗaukaka, ko ma'abucin ɗaukaka da girma da karamci. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Mutum da aljan, da wacce ni'ima daga cikin wannan ni'ima, irin wannan ni'ima da sauran ni'imomi kuke karyatawa, kuke musu akai, ba za ku gode wa Allah subhanahu wata'ala ba? Wala bi shay'in min na'ama'ika rabbana wa nukadzib wa lakal hamd, ko min ni'amika, babu wani abu daga cikin irin ni'imominka wanda muke ƙaryatawa ya Ubangijinmu, kuma godiya ta tabbata gare ka. Wato Allah subhanahu wata'ala ba a wannan aya kawai ya nuna cewa lalle komai zai ƙare sai zatinsa ba. Aya ta ƙarshe a cikin suratul Qasas, idan an ce suratul Qasas tana da aya 88, to aya ta ƙarshe kenan, aya ta 88, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tad'u ma Allah ilahan akar, la ilaha illahu, kullu shay'in halikun illa wajha, wa lahul hukm wa ilayhi turja'un. Karka ce zaka bauta wa wani tare da Allah subhanahu wata'ala, ka haɗa shi da wani. La ilaha illahu, ba abin bautawa da cancanta sai shi shi kaɗai. Kullu shay'in halik, kowane abu zai halaka zai ƙare, illa wajha, sai zatinsa kawai. Lahul hukum wa ilayhi turja'un. Kuma bayan ya ƙare ɗin kuma ya zo ya hukunta abin da ya ga dama, kuma gare shi duk za a koma. Kalmar cewa alwajihu, idan an ce fuska ana nufin zatin Allah, ta zo da yawa cikin Alƙur'ani. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Insan. Har yanzu kalmar zati, kalmar wajh ta zo da yawa cikin Alƙur'ani, amma dai wacce ta zama daidai da wannan aya wacce aka karanta ita ce ayar ƙarshe ta suratul Qasas, mai aya 88, kuma ita ce mai wannan irin mai wannan adadin. Sai 86 kamar suratul Sad, sai 84 kamar suratul Gafir, suratul Mumin, sai 89 kamar suratul Zukhrufi. Saboda haka wannan yana nuna girman Allah da ƙudurarsa. Wannan suna Zul Jalali wal Ikram yana daga cikin manya-manyan sunaye. Manzo sallallahu alaihi wasallama, wani mutum yana sallah sai ya ce, "Ya Zal Jalali wal Ikram," ya ce, "Ai an amsa maka abin da kake ta roƙo nan, an amsa maka," don saboda ya roƙi Allah ne da Zal Jalali wal Ikram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Alizu, alizu bi ya zal jalali wal ikram." Ko shi idan kun zo kuna yin addu'a, ku lizamci shigarwa da ya zal jalali wal ikram a cikin addu'o'inku. Da akwai hadisai guda biyu waɗanda idan ana maganar ismul a'azam, wanda idan aka roƙi Allah subhanahu wata'ala a take ke amsawa, idan aka tambaye a take ke bayarwa. In dai ana nufin isnadi ne, wanne ne ya fi inganci a dukkan isnadai waɗanda suka yi magana akan ismul a'azam? To waɗannan guda biyun su ne suka fi inganci wajen danganta su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farkon shine, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-hannanu al-mannanu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wato akwai wannan lafazi a cikin na ya zal jalali wal ikram, saboda haka suna cikin ake sunaye na ismul azam, ko kuma su kansu ismul azam ne. Hadisi na biyun shine, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk inda ake magana ismul azam, to isnadin wannan yafi inganci guda biyun nan. Kuma a guda biyun ma, na ƙarshen da na karanta isnadinsa ya fi inganci. A addu'a wacce kasance ma'asuriya daga manzo sallallahu alaihi wasallama, yana cewa, ya hayyu ya qayyum ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram agina birhamka nastagisu la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqik. Shi ma wannan addu'a ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yinta, kuma ya umarci a riƙa yinta. Idan ka yi ta ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, a ƙarshe amsawa yake. Ita ma kun ga akwai wannan lafazi a ciki na Zul Jalali wal Ikram. Kamar da aka sani, ɗaya ne daga cikin sunaye 101 waɗanda suke sunayen Allah subhanahu wata'ala kyawawa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a roƙe shi da su. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Aka yi faɗa cikin suratul A'rafi. Wazarul ladina yulhiduna fi asma'i. Ku rabu da waɗanda suke kutsawa cikin waɗansu sunaye ba na Allah subhanahu wata'ala ba. Ka kama sunayen Allah. Qulillah summa zarhum fi kawrihim yal'abun. Qul ud'u la awdu ar-rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna. Ka roki Allah da sunansa Ar-Rahman ko da sunansa Allah. To amma kuma yana da sunaye kyawawa guda 101. Wannan kuma kamar yadda aka gani ita ce cikin suratul Isra, zai zama aya ta 110 a wurshi, ko kuma wala la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa ar-rahman huwa la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min al-muhayminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ullahi husna.
Nan ma a cikin surar Hashari. Idan an ce surar Hashari ayoyinta 24 ne, to za mu ce wannan ita ce ta 23. Ko wani ce ta ita duk inda aka ambaci waɗannan sunayen na Allah su aya ce ta 23 a suratul Hashari. Kuma an san falalar wannan a waɗannan ayoyi guda huɗu ko guda uku na ƙarshen suratul Hashari. Insha Allah idan Allah ta'ala ya ba mu aran nan da lafiya da dama, kadan mun zo a suratul Hadidi za mu haɗa su gaba ɗaya da wannan ɗin da kuma ta suratul Hadid, inda za mu tashi ayoyi guda 10. Su ma nan ka ƙulla ismul azam. Waɗannan su ne ayoyi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sunayensa 101 kyawawa, kuma ya yi umarni akan a roƙe shi da su. Duk wani abu da za ka roƙa da Allah subhanahu wata'ala to bai kai wato waɗannan sunaye ba. Amma kuma ba su kenan fa sunayen Allah subhanahu wata'ala ba. Sunayensa idan an ce to ai kaman yadda yake ba shi da iyaka, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, to haka nan ma sunayensa. Kawai waɗannan dai an kawo su ne kawai don saboda rahama da kyautata wa mutane, wanda duk ya haddace su zai dakal aljanna, ya shiga aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, haka lafazin ya faɗa. Karka ce zaka zo kai wani tawili, zaka yi wata fassara. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa bai tsaya yana ina ce to ai abin da nake nufi da shiga aljanna kaza kaza ko sai an yi kaza ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, ba mantawa yayi ba. Kuma wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha, mun faɗa a sanda muke cikin suratul Najmi. Yas'aluhu man fi samawati wal ard, dukkan wanda yake sama da ƙasa, duk waɗannan halittun da yake yayi a ƙasa da a ruwa da akan tudu da a sama da a ko'ina, dukkaninsu suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ne bukatarsu. Wani yana roƙa da bakinsa da harshensa, wani kuma yana roƙa da halinsa. Kamar roƙo da hali, alal misali da kaga ciyawa ta bushe, to halinta yana roƙon Allah ya kawo ruwa don ta farfaɗo. Ai akwai body language, ba sai an magana za ka gane cewa wannan yana buƙatar kaza ba. In kai wa mutum magana, in ya yadda, ba sai ya magana za ka iya gane, ko shiru yayi to ka gane kenan, wato bai yadda ba kenan. In tambaya kai i bayar. To saboda akwai waɗanda suke roƙon Allah subhanahu wata'ala da halin da suke ciki. Saboda haka kowa da komai Allah yake roƙo ya ba shi abin da zai buƙata. Mala'iku suna roƙon Allah subhanahu wata'ala gafara, amma ba sa roƙonsa abinci, ba sa roƙonsa riga, ba sa roƙonsa arziki. Mutane kuma suna roƙon Allah ta'ala arziki, suna roƙonsa gafara. Kuma har yanzu mala'iku ɗin suna roƙawa mutane gafara. Allazina yahmiluna arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbi wa yastaghfiruna wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna, kuma suna neman gafara gawa lillazina amanu. Saboda haka suna nemawa muminai gafara.
Har ma suna ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim rabbana wa adkhilhum jannati allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa zurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihim sayyi'at wa man taqi yawma idhin faqad rahimta wa zalika huwal fawzul azim. Wannan ita ce addu'ar da mala'iku suke yi wa mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya kawo ta a cikin suratul Gafi ko suratul Mumin. Sauran kuma halittu, kowa yana roƙon Allah subhanahu wata'ala da harshensa, babu wani abu da Allah ta'ala baya ji. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin aw lil alimin. Hafs. Kuma yadda yake suratul Rum, yana daga cikin ayoyi da suke tabbatarwa da ikon Allah da ƙudurarsa da hikimarsa da iyawarsa da gwanintarsa, shine ya halicce ku. Wato halittar ku. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Wa katilafu alsinatikum, da kuma sassaɓawar harshen ku ya zama daban-daban daban-daban. Ko a Najeriya sai ka samu lahaja daban-daban fiye da 300. Ballantana kuma ka shiga cikin Afirka, ballantana ka fita daga Afirka. Duk waɗannan harasan duka duk yana ji. Ka roƙe shi da kowane irin harshe yana ji. Da bambancin launinku. Wannan aya ce ba ga waɗansu mutane kai, a gama duniya gaba ɗaya, lil alamina ko lil alimina, ga waɗanda suke masana. Saboda haka yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Kuma zaka ce kullun, to ba kullun ake nufi ba, wato kullun shi a cikin wani abin yake, a kullun wani abin yake ba kamar ka ce a yau yana yin kaza amma a gobe zai kaza, jibi zai kaza. A'a, kowane sakan, kowane minti a cikin yin wani abin yake. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me ma'anar wannan kullum fi sha'an. An ce Allah shi a kullum akwai abin da yake yi. Sai a kowane lokaci Allah ta'ala ya gafir zamban wa yufarriji karban, yana gafarta zunubi kuma yana kankarewa, kuma sannan yana korewa baƙin ciki, yana ɗaukaka waɗansu, yana kuma ƙasƙantar da waɗansu. Wato, ko da yaushe Allah subhanahu wata'ala wani abin yake, yana arzutawa, yana talautawa, yana ɗaukakawa, yana ƙasƙantarwa, yana buwayarwa, yana wulakantarwa, yana kashewa, yana rayawa, yana ƙosarwa, yana sa yunwa. Duk abubuwan nan da suke samun halitta, to Allah shi ne yake yi. Kullum, kowane lokaci a wannan yake. In ya yi wannan, ya wannan, ya wannan, ya wannan, ya wannan, ya wannan, kulla sa'a, kulla nafasi, kowane numfashi, kowace ƙiftawar ido wani abin yake. Saboda haka idan ya kasance dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai shi yake roƙo don ya samu abin da zai rayu a rayuwarsa, kaman mutum, kaman aljan, kaman dabbobi, kaman ƙwari.
Dukkaninsu idan da za a buɗe wa mutum kunne ko a buɗe wa mutum, duk sai ya ji abubuwan da suke faɗa. Annabi Suleiman wanda ya ullimna mantiqat ɗairi wa utina min kulli shay wa laqad atina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi al-mu'minina wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat ɗairi wa utina min kulli shay hadha lahu al-fadlul mubin. Suratul Naml, Annabi Suleimanu yana cewa, ana cewa Annabi Suleiman ya gaji Annabi Dawud. Yana cewa ya ku mutane, an sanar da mu yare da maganganu irin na tsuntsaye, har da na dabbobi ma gaba ɗaya. Wa utina min kulli shay, an ba mu daga kowane irin abu. To ashe a cikin bayin Allah akwai waɗanda suke jin magana har ma ta tsuntsaye ɗin. Tunda yake haka ne, shi Allah subhanahu wata'ala mun fahimta wannan aya ta ganar da mu cewa dukkan wanda yake sammai da ƙasai gabaki ɗaya suna roƙonsa, kuma duk abin da yake a duniyar, da wanda kake gani da wanda ba ka gani, da wanda yake a ruwa da wanda yake a kan tudu da wanda yake a sama, duk nasa ne. Wa in min shay'in illa indana kaza'inu, babu wani abu kowane iri sai akwai taska taskarsa a wajenmu. To a maimakon ka riƙa ƙara ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kaza, ba ka da kuɗi, ba ka da muƙami, ba ka da ilimi, ba ka da lafiya, ba ka da wannan, ba ka da wannan, ba ka da mata. In muka riƙa wannan ƙara, ga wanda kowa da komai shi yake roƙa ya bashi, duk wanda ka gani shi ya bashi. Ga wanda a koda yaushe aikin kenan ya baiwa wannan, ya baiwa wannan, ya baiwa wancan, ya hana wancan, aikinsa kenan. Ka roƙe shi kai ibaka. Kuma shi baya wariya, shi ba wai ko tsayawa aka zaɓe shi, shi bari a ce ko ɗan siyasa ne zai fi fifita wannan ko yana da dangi ko yana da uwa ko yana da uba, zai tausaya wannan, kamar irin abin da ya shafi ƙauna wacce take tsakanin ɗan uwanka na jini ko mahaifi ko mahaifiya. Babu shakka in wani ya zo wanda ba su ba ne sai ka ji kamar ka fi kusanci da waɗannan. To shi ba shi da kowa. Huwallahu ahad, shi kaɗai ne, ahadun ne, faradun ne, tilo ne, gade ba, wutirun ne. Kuma duk waɗannan abubuwan da ya yi, tunda duk za su zo su ƙare babu, to a shi kenan ka san ba shi da buƙata, mawadaci ne. Waɗannan abubuwa ba ya yi don ya amfana ba ne, ya yi ne don ya baka. Ka koma gare shi ka roƙe shi. Ɗaukaka kake nema, wata buwaya kake nema, wata shahara kake nema. Ya ce man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Wanda duk yake neman ɗaukaka da buwaya, to duk buwayar a gurin Allah ta tattara gaba ɗaya. Shi mai buwayar ne kuma shi ne yake ba da buwayar. Wata ayar ma wannan suratul Nisa'i, wata ayar kuma take cikin suratul Fatir, suratul Mala'ika. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jami'a. Wanda yake son buwaya, to buwayar gaba ɗaya ta tattara ga Allah gabaki ɗaya. Shi ne buwayar, shi ne mai ba da buwayar. Buwaya shi ne a izza, ɗaukaka.
Haka mulki kake nema? Ai ba wanda yake ba da mulki a sama da ƙasa in ban da Allah subhanahu wataala. Ya Rasulullah, gaya musu, kul ce ne, Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Gaya musu cewa su roƙa su ce, ya wanda yake shine yake da mulkar mulkin, kuma shine yake ba da mulkin ga wanda ya so, yake ɗauka wanda ya so, yake ƙasƙanta wanda ya so, yake ƙwace mulkin daga wanda ya so, wanda alheri gaba ɗaya a hannunsa yake. Duk waɗannan abubuwa ai duk alheri ne. Lafiya alheri ce, farin ciki alheri ne, kuɗi alheri ne, ƙarfi alheri ne, dukiya alheri ce, karatu alheri ne, ilimi alheri ne, komai alheri kake nema to biyadihil khair, alheri a hannun Allah yake. In kace za ka nemi alheri a wajen wani, ka wahala, ka nema a wajen Allah. Daga yanzu kar ka sake aibata wani dan baka samu wani alheri ba ka ce ai wane ne bai min alheri ba, na je amma ba wani alheri da yi min. To alherin ai ba nasa ba ne, mai alherin ne shi ne ai bai maka ba. Karka ce kuma to kenan sharri kenan ba a hannunsa yake ba. A'a, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ya ce sharri ma a hannunsa yake, yana jarraba wanda ya ga dama da abin da ya ga dama, ko sharrin ko alkhairin. Amma shi duk gaba ɗaya abin da kake ganin sharri, shi a gunsa alheri ne. Dan idan ya kasance in ka taka ƙaya, ka ga ai sharri ya same ka. To idan ka yadda Allah ne ya nufe ka da taka wannan ƙayar, kuma laifinka ne ya jawo, shi kenan sai Allah sai kankare ma duk zunubanka gaba ɗaya. In ba ka zunubi kuma ya ɗaukaka ma daraja. Kankarar zunubi ai alheri ne, haka nan kuma ɗaukaka daraja alheri ne ko? To saboda haka shi yasa ɗin ake biyadihil khair kawai yayi shiru. Dan shi a gunsa sharrin ba sharri ba ne, alhairi ne. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatu mimma taraka alu Musa wa alu tahmiluhu al-mala'ika. Ayar baya kenan muke ne. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum Taluta malika. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil khalqi wal jism, fil ilmi wal jism, wallahu wasi'un alim. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, wallahu wasi'un alim. Annabin su ice to gashi nan yanzu wanda Allah ya aiko muku ya zama annabi shine Ɗaluta. Sai to ya za a ce Ɗaluta ya zama shine annabi a cikin, bayan kuma ba shi da kuɗi, ba shi da komai? Sai Allah ce a inna Allaha astafahu alaikum. Shi dai Allah ɗin ya zaɓa muku saboda waɗannan dalilai, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Yana da lafiya, kuma sannan yana da siffa kyakkyawa, mai iya ma'amala ne, kuma ga yalwa ta ilimi da yake da ita, ga yalwa ta lafiya. Saboda haka wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kuma sannan Allah zai ba shi mulkin saboda Allah ɗin shi yake ba da mulki, shi ne yake baiwa duk wanda ya ga dama mulki. Saboda haka ya ba shi, ba a hannunku yake ba.
Wallahu wasi'un alim. Ilimin Allah ta'ala wasi'un ne, mai yalwa ne, ya san kowa, ya san komai. Wato i duba ya ga dai wannan shi ne ifi dacewa. Ni ke gani yana faɗuwa. To in mun fahimci haka, to ashe wanda aiki bai ishe shi ba, wahala ba ta ishe shi ba, shine zai nemi kowane irin abu daga wajen wani, ba a wajen Allah ba. Da akwai mutanen wanda idan suna kan doki, bulalar su ma in ta faɗi, ba sa cewa da Allah ban, da Allah miƙo min, sai dai ya sauka ya ɗauka. Don saboda mutum bai isa ba, don saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Iza sa'alta fasa'alillah." In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Na'am.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
الله أكبر.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa shi ne komai, kuma yana mamaki me yasa mutum da aljan suke yin musu, suke jayayya da matsayinsa, ko suke musawa da irin waɗannan ni'imomi. Bayan ya ce shi ne mai cikakken iko, zul jalali wal ikram, ay zul azamati wal kibriya, kamar yadda hibir umma ko habrul umma Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya fassara. Tunda komai ya ƙare, duk an mutu, ranar tashin ƙiyama ta zo, babu wanda ya zo da komai, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Duk wa'ancan abin da aka ce fan ɗin yanzu kuma sun dawo, an sake tashin su, an raya su, sai dai komai duk an canza. Ƙasar ba ita ce ba, saman ba ita ce ba. Allah da iko. Ina aka kai waccan saman? Oho. Ina waccan ƙasan? Uhum. An haɗu yanzu kuma za a yi hisabi. Allah ta'ala na cewa, "Sanafrugu lakum ayyuhas saqalan." Wato zan bar komai, mai da hankali ne, concentrate, a yi muku hisabi. Duk abin da kuka yi kuma sai na tsaya na duba, wanda ya yi alheri na saka mar da alheri, wanda ya yi sharri na saka mar da sharrin da ya aikata. Mai alherin wannan rahama ce, shi ma ne masa, in na ga dama ba zan ba shi wannan alherin ba. Wanda kuma nemar azaba ba cutarsa ne ba, adalci ne masa, don saboda abin da ya yi ne, kama tadinu tudanu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To amma wannan tsoratarwa ce kawai.
Allah subhanahu wata'ala shi kullum a yin abubuwa yake. Ai idan ya tsaya a abu ɗaya kawai, ai kuma duk duniyar komai ma ai ya lalace. Kullum yamin huwa fi a kowane lokaci yin wani abin ake, wani abin baya shagaltar da shi a wani abin. In yana kashewa, yana rayawa kuma abu ba zai, to ai kuma wannan rayawar kuma ta kamar ta ɓata masa lokaci, ko kuma a wannan yana roƙonsa, wannan ma yana zagin, wannan yana kaza, wannan yana a ce wani abin ya ruɗar da shi, baya jin na wani, a'a, shi ba wani abu da yake shagaltar da shi. Saboda haka lokacin da zai hisabin nan, zai hisabin ne a sanda yake komai kuma da ya saba yi wa halittunsa. Ba wai za a ce kun wai ko a duniya nan ne yake, a lahira kuma ya huta. A'a, ai shi alhayyu ne alqayyum. Wa tawakkal alhayy alladhi la yamut, fatawakkal alhayy alladhi la yamut, kamar yadda yake a suratul Naml, wa tawakkal alhayy alladhi la yamut a cikin suratul Furqan. Ko da yake to ashe wancan ne a fatawakkal alal azizir rahim, shine aka samu saɓani tsakanin Warshi da Hafs. Hafs fatawakkal, a Warshi watawakkal na suratul Shu'ara. To saboda haka Allah ta'ala dai zai yi hisabi, ya baiwa kowa haƙƙinsa da ya dace. To da wacce ni'iman ne mutum da aljan kuke ƙaryatawa? Ya ma'ashar jinni wal ins, ya ku jama'ar mutane da aljanu. An ce ma'ashar ana nufin mutane da yawan gaske. Wannan yana nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ne zuwa mutane da aljanu. In istata'tum an tanfuzu min aqdar samawati wal ardi fanfuzu. Ga hisabi za a yi. Wanda yake ganin cewa zai yi, ya ga zai iya a cikin mutum da aljan, akwai wanda zai iya samun wata ƙofa ko a gaba ko a baya ko a dama ko a hagu ko sama ko ƙasa, wanda zai fice daga sama ko ya fice daga ƙasa, ya yi koma wani guri can inda ba ƙasar Allah ba ne, ba saman Allah ba ne. Fanfuzu yana iya fita. Kuna iya fita. In istata'tum, in za ku iya. Ba za ku iya ba kwa. La tanfuzuna, ba za ku iya wucewa ba. Da akwai tafsirin wanda ake nuna mai hoto, wanda ya fi shekara 30 yana nan a CTV. Mun fassara wannan aya, ana nunowa hoton yadda abubuwan suke. Suna ƙoƙarin ɗin za su abin nan, amma ina. La tanfuzuna illa bisu, ba za ku iya ficewa ku tsere don kar a yi muku wannan hisabi ba. Dole ku tsaya don ba maguda, ba gun da za ku je. Sai da hujja, ita ko hujjar Allah ne ke ba da ita, ba ku da ita kuwa. Mai wa'in suna ganin irin wannan hujjar ita ce kamar ana hawa sama, to ai wannan hawa saman da ake, ai duk dai a saman ake ko duk a ƙasan ake. Wannan fa ka fice daga ƙasar ko ka fice daga saman gaba ɗaya. Ba mai wannan ikon, kuma Allah ta'ala bai bai kowa wannan ikon ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To da wacce kuma ni'imar mutum da aljan kuke ƙaryatawa a cikin wa'annan wannan ni'imomi? Yursal alaikum ashwazun min nar wa nuhasun fala tantasiran. Yursal alaikum. In kuka ce, kuka kuskura, kuka ce wai za ku jarraba, za ku gudu daga sama ko ƙasa, to sai a aiko muku da shiwazun min nar, Da wuta ko tartsatsi na wuta, wa nuhasin, da kuma ko narkarkiyar dalma ko hayaƙi wanda shi ba wuta, da an fassara shiwazun minar ko wuta tsagwaranta, wa nuhasin, da kuma hayaƙi wanda yake haɗe da wuta ko hayaƙi wanda ba wuta, cewa in za su gudun to sai a kwararo musu wuta da narkakkiyar dalma. Su daga falatan tasiran shine mahaɗin a wannan maganar yana ayar gaba, sai an karanta fa'izan shekatu sama. To wannan shine idan aka ce kuma saman ta tsage kaza, to falatan tasiran. To wannan tantasiran ana nufin cewa mutum da aljan ɗin ba za su iya taimakawa junansu ba, ba wanda zai iya hanawa. Idan aka ce za a zo za a zuba musu wannan narko na azaba, ba wanda zai iya hanawa kar wannan azaba ta same su. To saboda haka da wace ni'ima mutum da aljan kuke ƙaryatawa? La nukazzibu wala nukazzibu bi shay'in min ni'amika rabbana walakal hamd. Ba ma ƙaryatawa da ko ɗaya daga cikin irin wa'annan ni'imominka ya Ubangijinmu, kuma godiya ta tabbata gare ka. Kamar yadda muka yi magana, insha Allah za mu riƙa kawo ɗansu. Sura cike take da abubuwa na alkhairi. Da akwai tunda yanzu ana cikin irin wannan lamari na cutoci waɗansu, kamar yadda muka ji ana yawan faɗa kuma abin haka yake, wato rashin garkuwar ƙarfin garkuwar jiki shi ma yana wata babbar rawa a cikin kamuwa da irin wannan cuta ta corona da sauran cututtuka. Garkuwar jiki, Allah subhanahu wata'ala tun sanda ya halicci ɗan adam ya halicce shi da waɗansu sinadarai za su karewa jikinsa daga kamuwa daga cutoci. Duk cutar da za ta zo, Allah ta'ala ya tanadar da wanda zai yaƙi wannan cutar. Yadda ka san, in dai ka san a ce ministry na tsaro akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai irin vigilant nan da makamai iri-iri ko? To haka Allah ta'ala ya tanadar wa jikin ɗan adam shi ma da wa'yannan maka da ƙwayar cuta za ta shigo, tuni akwai ko ta kwana wanda za su yi waje da ita. To, amma idan ya kasance babu su ko ba su da yawa, to shikenan kamar shigen gida ne fa a ce gashi da dukiya a ciki kawai, amma kuma ba wa masu gadi, ba wani abu, ba wani kyaure mai ƙarfi, kawai sai a ta shigo ana ɓalla ana ɗiba a fita. In ma mai gadin ɗaya ne ko biyu kawai ƙila a buge shi kawai. To saboda haka muna da white black cell, jini fari da akwai jajaye. Ai wannan jajayen su ne HIV, su ne suke karya garkuwar jiki su fi ƙarfin wa'yannan fararen. Idan mutum yana da wannan garkuwar, cutoci da yawa za a yi ta yin su baya yi. Wa ma bi ni'imati rabbika fa haddis. Me wa za mu zo mu yi wannan magana daga baya. Kamar ni yanzu ban taɓa ganin likita ba, ban taɓa rashin lafiya ba, Ba ga ku ba, ba sai a ga wanda ya zo ya duba ni ba. Ko asibiti, in ka gani asibiti, na je na duba wani ne ko kuma na je na kai wani kawai shi kenan. Ban san yadda ake zama a gurin likita a ce ina kaza, ina kaza. Ban taɓa gaya wa wani in ce ai nan na ne ke da Allah ya za a yi. Saboda ban taɓa shan ƙwayar likita ko wani allurar likita ba. Sai dai ko in za a je aikin hajji misali, sanda ake yin allura, amma yanzu ma ba a yi, kawai sai dai in ka ba da kuɗi a airport kawai sai a baka yellow card shikenan. To amma wannan ai ina jin garkuwar jiki ce. To saboda haka ko sanyi ko zafi ko sai ɗan abin da ba a rasa ba haka nan ko, amma mutum zai iya ko ya faɗi nan yi masa ciwo hakan nan ya zo yana shashafa wannan yana abin nan, sai dai ko irin wannan. To saboda haka kilili na dibino, kilili na dibino shine ake haɗawa da zuma a kwaɓa shi a riƙa sha, wato safe da yamma, wato sau uku, da safe da rana sau uku. Idan mutum yana sha ko da zuwa kwana 10 ne, daga baya kuma ya sake ci gaba, to zai samar masa da garkuwar jiki irin yadda cutoci ba za su riƙa shiga a cikin jikinsa ba. Haka nan matar da ya kasance ba ta sa ƙwai, a gane cewa kamar yadda kaza tsuntsaye suke yin ƙwai, to haka kaza, haka ma mace ta mutum ita ma take yin ƙwai. Kamar idan an ce yau mace ta fara yin jinin haila, yau ko, to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, daga 14 zuwa 15, 16, ko kuma daga 13, ya danganta daga wannan mace zuwa ne ko kuma daga wannan wata zuwa wannan wata. 13, 14, 15, 16, to a tsakanin nan mace take saka ƙwai. Sanda za ta sa ƙwai ovum, in mijinta ya sadu da ita, lallai sai ta yi ciki, sai dai in ya zama akwai wata matsala shi kuma a tare da shi. Yanda mace za ta ce na fara jinin al'ada kaman ran 1 ga wata, ta faɗa a nan inda nake, kuma zan gaya mata, in dai kuma zan duba na ga za ta saka ovum ɗin a watan nan ko ba ta. In na ga za ta saka, to zan ce to, ba wai za ki ciki ba, za ki ciki ran kaza, kuma za ki haihu ran kaza ga watan kaza. A nan inda nake idan na sami wannan. To saboda haka wannan yana ƙara, kadan mace ta fara jinin al'ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, akwai wanka da za ta riƙa yi. Wannan kilili na dibino, ga shi nan baje-baje, ga inda aka shahara a nan ƙasar Shuwarin Dutse, je ka Galamawa, je ka Limawa, duk ga shi nan dibino suke yi a ƙasar. Ga nan gona, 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 da ka ce kana son kilili, shikenan. Idan ta zuba a cikin ruwan wankan, kullum kama ce kamar cokali 3 ta zuba a cikin ruwan wanka ta shiga. Ta samu kaman minti 30 a cikin ta fito, yau ta yi, gobe ta yi, har kwana 7. To idan ba ta yin wannan ƙwai, akwai wacce in zai kasance ba ta yin ƙwan, sam sam babu. Akwai shi kuma ƙwan ne tana yin sa amma kuma ba shi da kyau, ba shi da lafiya. Ko kuma a'a, ovary ɗin ne shine mara kyan. To duk wannan zai gyara ovary ɗin in ba mai kyau ba ne, sannan kuma zai sa ta yi wannan ƙwai ɗin har yanzu. Kuma zai kasance lafiyayye. Idan matsalar dama ta ovulation ce, sa ƙwai ce, to wannan matsala ta kau.
Sai a nemi kuma wani abu. Don daga cewa wannan kwanakin sun zo, can fallopian tubes zai buɗe bakinsa kuma yana jira wannan ƙwan izo. Da ya faɗa a ciki, shi kenan kawai sai ya tafi ta cikin shi wannan fallopian tube, ya haɗu da ƙwayar namiji, su dawo fallopian tube, su haɗe, su dunƙule, su zama abu guda ɗaya. Sannan kuma ya sake ya koma kuma shi wannan dunƙulallen miji da mata ɗin, ya kuma koma cikin mahaifa. In ba shi da matsala, mahaifa ta yi lale da marhabin, sannan da zuwa, ta samu baƙi na kirki. To tunda ka samu baƙo kuma, sai kai masa tanadi na inda zai zauna da abin da zai ci da duk wani abu da zai rayu da shi. To shine sai taimar wannan gida ɗin, shine ake cewa mashima, placenta da turanci. To nan ɗan zai zauna, ga isasshen ruwa nan can, ga kuma hanyar jini wanda zai riƙa zuwa yana shiga yana zama abincinsa. Ita kuma mahaifar tana kula da shi, ba zai fice ba, ba zai abin nan ba. Amma da ya zo da wani ko kusassari ko kuma ya zo da wani shape ba irin na wannan ba, san ba za ta karɓe shi ba. Mahaifar mai hankali ce ai. Za ka ga mutane ne mata suna yawan ƙara da ɓari, suna ɓari kaza. To wani ɓarin rahama ce, don saboda ita mahaifar ce take ganewa wannan idan aka haife shi ba mutum ba ne, sai ta yi waje da shi. Inda za a haife shi ƙila shi ne za ka ji ba an haifi takalmi, an haifi ƙadangare, an haifi kaza, an haifi, a riga ni ai ko mayu ne ko sammu ne. Duk ba haka ba ne. Mahaifar ce aka samu wani tangarɗa, ƙila ba ta fahimta ba, ko wani ciye-ciye da ake, ko wani shaye-shaye, har aka shagaltar da wani abu ba ta gane ba, har aka zo abin ya girma aka haife shi. Amma inda hankalinta ne ba za ta yarda ba. Saboda haka da yanzu shi kililin dibino yana da muhimmanci sosai fa. Duk waɗansu vitamins kamar vitamin H ɗin nan, irin vitamin B, kamar irin su ma'adinai, in muka ɗauki irin su calcium, irin su phosphorus, irin su har irin su kamar iron da sauran irin waɗannan irin duk akwai su. Ballantana protein wajen 220 ne a ciki. A sukari ma akwai 17 a cikin 100. Yana da muhimmanci sosai da sosai. Wato magani ne na maza ko da mata. Idan mace za ta iya ɗauke da shi kafin mijinta ya kusance ta, to insha Allah za ka ta samu ciki. Hakan nan kuma wanda ya kasance ba shi da yawan ƙwayoyi na sperm, wanda sai ya kai miliyan 60 tukunna. Miliyan fa su ƙwaya ta mani, ƙwayar sperm, wanda waɗannan ƙwayoyi ɗin marena suke, wannan kuma ruwan wannan ne ke prostate. Waɗannan gaɓan nan prostate ita kaɗai ce kawai mace ba ta da irinta. To nan ake samun ruwan da shi wannan ‘ya'yan ƙwayoyin suke yin ninƙaya. Idan ya kasance sun kai miliyan 60, a fa kamar ɗigo ɗaya kawai, wani santi a mita ɗaya hakan nan, sun kai miliyan 60 kuma lafiyayyu ne, yawansu ya kai, to sannan ne za a samu haihuwa. Waɗansu sun ce ko da bai ƙarasa ba ma dai, to amma dai saboda haka idan aka sha shi da zuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, ana iya kwaɓa shi ma da man shanu. Aka sha da zuma wata guda, ga wanda fa duk daman su ɗin dama macecce ne, ko kuma akwai su yawan ya kai amma matattu ne, ko kuma abnormal ne, wato halittar tasu, in dai ka san ƙadangare misali, ƙadangare ba yana da kai, yana da wuya, yana da ciki, yana da ƙafofi ba? A maniyyi take. Amma wani sai ga yana da kai biyu, wani yana da jela biyu, Wani kuma sai ka gan shi a jere a yanke. To saboda to komai yawansa ba zai ɗa ba. To idan yawan ya kai, to shi ne ake samun ɗa. Mutane suna fama da wannan matsalar ƙwarai da gaske, ƙwarai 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 ƙwarai. A wannan lokacin mafi yawa waɗanda ba sa haihuwa daga namiji ne, amma sai a riƙa nuna kamar macence. Namiji shi ne yake ba da gudunmawa 60 cikin 100, mace kawai 40. Amma sai a ganin kamar duk laifin na matan ne, har a riƙa tsanarta a gida, har shi ma ya tsane ta, ai ba ta haihuwa. To me yawa kuma daga wajensa ne. Su kuma yawancin mazan taurin kai, su je a auna ba za su je a auna ba. To za mu faɗi insha Allah irin yadda ma ake aunawa. Ma da fatan Allah subhanahu wata'ala wa'annan ni'imomi Allah subhanahu wata'ala ka sa mu amfani da ita a duniya da lahira. Kuma muna roƙonka Allah subhanahu wata'ala, dukkan wani abu wanda zai dame mu, wanda zai cuce mu, Allah ka kawar mana da shi a duniya da lahira. Cuce-cuce Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.